Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Jini kuwa ya dinga fantsama da malala a ƙasa tamkar idanuwar ruwa ce ta ɓalle. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face yadda matan ƙabilar Misherama suka zamo tamkar maza, domin da su ake yaƙin suna tara gargazar maza. Lawisa kuwa ita ce ma ta fara rugawa zuwa cikin tsakiyar abokan gaba, ta wasu da sara da suka. Har abokan gabar sun lulluɓe ta za su ragargaza ta kenan, sai Shafaru ya ɗauko tsalle ya dira wajen ya tarwatsa su. Tabbas Lawisa ta kasance jarumar gaske domin ta sha sadaukantaka a nono. To amma idan mutum ya kwatanta jarumtakar tata da ta yayanta Hamaru, sai ga kamar ita ɗaliba ce mai koyo. Shi kuwa Hamaru malami ne wanda ya ƙware littafin kowane ilimi na sanin yaƙi da jarumtaka. Tamkar shaidani haka Hamaru ya wanzu a tsakiyar abokan gaba ya ci gaba da ragargaza su ba sassauci, ba ragayya ko tausayi. Kai sai da ta kai cewa abokan gaba sun fara gudun Hamaru, ba sa yadda su afka masa. Shi kuwa sai rinƙa bin su a guje yana karkaɗe su. Sai da aka shafe sa'a 3.5 ana wannan masifaffen yaƙi. A sanar ne abokan gabar suka lura cewa an kashe sama da kaso 2 cikin kaso ukunsu. Ko da fahimtar hakan sai jagoran abokan gabar ya ƙwale ihu yana mai bayar da inkiyar su janye. Nan take abokan gabar suka juya da baya a guje suka bar filin yaƙin. Har wasu daga cikin dakarun ƙabilar Mishera sun yunƙura za su bi abokan gabar su ƙure musu gudu. Sai Hamaru ya daka musu tsawa suka tsaya. Hamaru ya dubi dakarun nasa ya ce, idan kuka bi su ƙofar rago za su yi muku, ɗayanku ba zai iya dawowa a raye ba. Maza mu kwashe gawarwakinmu mu ci gaba da tafiya domin za a iya gayyato waɗansu dakarun daga sauran garuruwan da ke kusa a yi mana rubdugu. Nan take su Hamaru suka kwashe gawarwakin jama'arsu cikin gaggawa suka ci gaba da tafiya a guje bisa dawakansu da raƙumansu. Nan nan suka yi nisa a cikin daji suka ɓace ɓat. A can cikin birnin Higar kuwa, lokacin da labari ya riski shugaban ƙabilar cewa dakarun ƙabilar Mishera sun kashe kaso 2 cikin kaso ukun dakarunsa kuma sun kashe gaba ɗayan dakarun Zairul, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, jikinsa ya kama tsuma, ya firgita ainun, domin ya san cewa idan wannan labari ya riski Sarki Burham zai fuskanci fushinsa. Nan take shugaban Higara ya tashi manzanni 4 ya tura su zuwa garuruwan ƙabilun da ke makwabtaka da birninsa su kawo masa ɗaukin dakaru domin a kashe ƙabilar Mishera a saro kan shugabansu. Cikin hanzari manzannin suka hau da kansu suka zabure su zuwa waɗannan garuruwa 4. Abinda shugaban ƙabilar Higara bai sani ba shine tuni 'yan ƙabilar Mishera sun yi nisa ga barin ƙasarsa har ma sun shiga yankin ƙasar Mairot. Ƙabilar Mishera suka ci gaba da tafiya dare da rana babu yada zango. Face sun gaji ainun, kuma ko da sun yada zangon ba sa wuce sa'a 3 suna hutawa sai su tashi su ci gaba da tafiya har tsawon kwana 3. Abin da ya sa suka yi ta wannan tafiya a haka, suna zargin cewa za a turo dakaru su biyo bayan su. Tabbas kuma hakan ce ta faru, amma da dakarun suka yi tafiyar kwana guda ba su ga ɗuriyarsu ba, sai suka ƙura suka koma da baya. A ranar kwana na 3 ne da yammaci ƙabilar Mishera suka iso ƙofar birnin Mairut. Ko daga nan yawansu sai masu gadin ƙofar suka ƙi buɗe musu su shiga, duk da cewa sun zube makamansu na yaƙi gaba ɗaya a ƙofar birnin. Ko da Hamaru ya ga an hana su shiga sai ya cire wannan kambu na hannunsa wanda Sarki Saihan ya bashi tun suna yara, ya baiwa ɗaya daga cikin masu gadin ƙofar, kuma ya bashi kyautar dirhami 50, ya ce ya je ya kai wa Sarki Saihan wannan kambun, ya gaya masa cewa mai wannan kambun ne ya zo tare da dukkan ƙabilarsa. Hamaru ya yi wa mai gadin ƙofar bisharar cewa in dai ya isar da wannan saƙo ga sarki zai ƙara masa ladan dirhami 50. Cikin tsananin murna mai gadin ya karɓi wannan saƙo ya ruga zuwa fadar birnin Mairut.
Fada ce ƙasaitacciya wacce aka cika ta da kayan alatu iri-iri. Girman fadar ya kai na ƙaramin gari. Sarki Saihan na zaune bisa karagar mulki, fadawansa sun kewaye shi, ga jama'ar gari sun cika fadar ko'ina. Ka duba sai dai ka ga kawunan bil'adama rututu babu masakar tsinke. A wannan lokaci sarki yana gabatar da sabbin abubuwan da za a yi ne na sabuwar shekarar da aka shigo. Sarki Saihan na tsakiyar yin bayani ga jama'a sai ga ɗaya daga cikin masu gadin ƙofar gari ya shigo. Ko daga nasa sai jama'a suka dare suka ba shi hanya domin an san cewa lallai wani baƙon labari ya zo da shi. Nan take fadar ta yi tsit har mai gadin ya iso gaban Sarki Saihan ya zube ƙasa ya yi gaisuwa. Kawai sai ya zaro wannan kambun ya miƙa wa sarki ya ce, "Ya shugabana, mai wannan kambun ne ya ce a gaya maka cewa ya zo tare da ƙabilarsa, sannan a ƙofar gari mun hana su shigowa." Ko da Sarki Saihan ya karɓi wannan kambun sai ya dube shi da kyau sai ya cika da tsananin farin ciki. Sarki Saihan ya miƙe zumbur daga kan karagar mulki ya ce, "Maza a je a kawo masa doki." Cikin hanzari Sarki Saihan ya fice daga cikin fadar tasa, wasu daga cikin fadawansa da dakarunsa suna take masa baya. Ba tare da ɓata lokaci ba aka kawo musu dawakai suka hau suka zabure su da gudu zuwa bayan gari. Sarki Saihan ne a kan gaba. Ƙabilar Mashira na zaune a bakin ƙofar gari sai suka ga an buɗe ƙofar. Sai ga Sarki Saihan da makarabansa sun fito a kan dawakai. Da fitowarsu sai sarki ya ja linzamin dokinsa ya tsaya cak. Su ma makaraban nasa suka tsaya a bayansa. Sarki Saihan ya shiga kallon jama'ar ƙabilar Mashira. Ko da yango jarumi Hamaru suka yi arba da juna sai ya duro ƙasa daga kan dokinsa ya ruga gare shi ya rungume shi yana mai ƙyalƙyale dariyar farin ciki. Cikin tsananin mamaki Hamaru ya janye jikinsa daga cikin na Saihan ya dube shi ya ce, "Ya kai abokina, yaya aka yi ka shaida kamannina alhalin yau rabona da kai shekara 15 kenan?" Ko da ji wannan tambaya sai hawaye ya zubo. Sarki Saihan ya ce, "Har abada fuskar masoyi ba ta ɓacewa masoyi. Na rantse da girman iyayena, ko da bayan ka na gani ba fuskar ka ba sai na shaida ka. Na daɗe ina jiran zuwan wannan rana wacce ita ce mafi farin ciki a cikin ranakun rayuwata. Ka sani cewa yanzu babu shamakin da ya shiga tsakanina da kai. Birnin Mairut birnin ka ne, kana da ikon ka zaɓi duk inda kake so cikinsa kai da jama'ar ka ku zauna. Yanzu sai ku zo mu ƙarasa fada domin ku huta." Ko daga faɗin hakan sai kowa ya kama dokinsa ya hau, aka juya aka nufi cikin birnin Mairut. Tun daga nan Sarki Saihan da shugaba Hamaru suka jera a kan dawakansu suna tafi suna hira. Ko da jama'ar birnin Mairut suka gane cewa ƙabilar Mishira ne suka shigo, sai hankalin kowa ya dugunzuma domin tuni wannan saƙo na Sarki Burham ya iso birnin. Kowa ya san cewa ana neman shugaban ƙabilar Mishira ruwa a jallo. Tun kafin Sarki Saihan da su Hamaru su iso fadar, labari ya riske sauran fadawansa. Ai baƙin sarki ba wasu bane face ƙabilar Mishira. Na fadawan da sauran jama'ar gari suka kama tsegumi, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Ana cikin wannan hali ne sarki da bakinsa suka iso fada, nan fa aka dare aka ba su hanya. Sarki Saihan na riƙe da hannun Hamaru ya ja shi har zuwa kan karagar mulkinsa suka zauna tare. Gaba ɗayan jama'ar Hamaru aka ba su wuri suka zazzauna, amma saboda girman fadar ya kai girma, duk yawan jama'ar babu wanda ya rasa wuri. Bayan kowa ya zauna sai Sarki Saihan ya miƙe tsaye ya fuskanci jama'ar ya ce, "Ya ku jama'ar birnin Mairut, ku yi sani cewa waɗannan baƙi da suka zo mana sun fi kowa da komai na wannan duniya muhimmanci a wajena, hatta ni kaina kuwa bare wani na. Wanda duk yake son ya cutar da su to lallai sai ya fara cutar da ni. Ina sane da saƙon Sarki Burham akan ƙabilar Mishira. Ba waɗansu ba ne ƙabilar Mishira face waɗannan baƙi nawa. Ba zan bayar da su ba ga dakarun Zairul, kuma a shirye nake na haɗa kai da su mu yaƙi ƙasar Zairul don kawo ƙarshen zaluncinta a wannan nahiya, kuma domin mu kafa sabuwar daula ta tsohuwar ƙasar Darul Musara. Wanda duk bai amince da wannan hukunci ba ya je ya ɗauki matakin da ya ga dama. Dole ne a cikin biyu ya yi ɗaya, ko dai ya bani haɗin kai ko kuma ya hijira ya bar mini ƙasata. Da wannan furuci nake sallamar kowa sai gobewar haka kowa ya dawo ya ji sauran abubuwan da na shirya don tunkarar yaƙi da tsohuwar abokiyar gabarmu ƙasar Zairul." To masu sauraro, shin wannan ƙarfi da ƙarfe da ƙabilar Mishira da ƙasar Mairut suka haɗa zai yi tasiri? Wani irin tashin hankali za a ci gaba da yi a wannan nahiya?
Shin za a sami wanda zai sare kan Hamaru ya kai wa Sarki Burham ya sami wannan lada mai tsoka da aka sa? Yaushe ne Hamaru da Lawisa za su yi aure? Shin Hamaru da ‘'yar uwarsa za su bar zuri'a a doron ƙasa? Yaushe ne sabuwar daula ta tsohuwar ƙasar Darul Mausara za ta sake kafuwa, kuma waye zai kafa ta? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce, maɗu a littafin Gobara Daga Kogi, littafi na biyu, domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ne jarumi El Najib da na karanta muku littafin nake cewa masu raro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafin Gobara Daga Kogi, littafi na biyu, domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Ku dai kawai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.